Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu za ta kawo muku wani muhimmin saƙo tare da jan hankali zuwa ga wa'anda tarbiyyar al'umma take a hannunsu, musamman malamai, duba da irin halin da su ma suka tsinci kansu a wannan zamani, daga Sheikh Professor Umar Sani Fagge, wannan babban malamin addinin Musulunci nan na garin Kano. Insha Allahu ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka don jin irin shawarwari da saƙon da ya bayar game da halin da aka tsinci kai a ciki a wannan lokaci. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya taimake shi da irin waɗannan makarimul akhlaqi wanda malam yake ɗora mu akai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, salati yana wanke zuciya, ya fidda tsatsa da take ciki. Karanta Alƙur'ani yana wanke zuciya, yana wanke, wato fidda tsatsa da take cikinta. Zikiri yana wanke zuciya, yana fidda tsatsa, kuma yana kora iblis. Wannan ana iya yi, amma ɗabi'un koya wa mutane aiki, sai an koya. Amma ba samu wanda ya iya ba, me za a koya a haka? Farko, ɗauki siffar haƙuri. In ka ce haƙuri, ana ta faɗarsa, to amma ina ne mahallinsa? Shi ne abin da Annabi alaihi ya gaya mana, as-sabru inda sadmatul ula. Duk abin da zaka ce an zo an maka abu kawai hayaniya, da ka ce na haƙura, baka haƙura ba, baka ci ba. Sai bugun farko ka haɗe, to anan kake da mai haƙuri. Inda sadmatul ula shine haƙuri. To sai an koya mutum ya san haka. Duk abin da za a zo a yi, a yi, a yi, sai ka haƙura. Amma ai kaɓura, sannan gaba ya ka janye, ba haƙuri kai ba, ka faɗi. To sai an koya mutum wannan. Sannan sai an koya wa mutum cewa dukkanin kyawawan halaye kaf suna da sarki. Sarkinsu shine lumana. Annabi alaihi salam ce, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunzau an shay'in illa shana. Ita lumana Allah yana santa. Duk abin da lumana ta shiga ciki sai ta yi masa kwalliya, sai an yi nasara. Duk abin da aka cire lumana, ko menene sai ya ɓaci. To in ana so sai an koya mutane wannan. A lumana ai Hausa ce, duk Bahaushe ya san lumana ai. Yanzu abu ya taso, mutum ya shigo gidansa, ya zo tare da ba daidai bai kama bambami yana ta faɗa, ya sau ya kifar da wannan, ya yar da wannan. Ita ma mata sai ta fusata. Ka ga bai yi lumana ba, amma da ya zo ya ce, a wannan abin na ga wani abu haka ya faru, amma na san ba ganganci ba ne, kuma na san ba sakaci ba ne, ba dai wani abu ne haka da ke so in ji menene. To kaga sai a saurari mutum, shikenan sai a bi. Haka ake. Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ji kansa, kwanan ne da shugaban majalisar malamai ta duniya, ya je Amerika zai lakca, sai 'yan mata suka shigo tsirara tsirara, suka cika hall ɗin. Su matasa masu hamasa, masu zafin kai, za su fara ɗaukan bulalai a zane marasa kunya, a kore su daga ciki. Da ya zo sai ya shiru, sai da ya gama lakca sai ce, ina roƙon Allah yi mana alfarma irin ta 'yan uwanmu da suka fi mu imani. Ya shiga 'yan uwanmu na 'yan mata da ɗaliban jami'a masu son Allah, masu son addini, saboda tsananin son Allah da son addini, Allah bai hore musu tufafin da za su rufe al'aurarsu ba ma, amma suka basu sai suka haƙura suka zo don kada alheri ya tsallake su. Sai shikenan da aka tada aka zo abin nan evening session, zo zaman yamma, sai gansu duk kowace ru'uk ta sako kaya sosai. Sai da na bari aka da doke su, shikenan sai abu ya tarwatse, sai su ƙi musuluncin ma.
To haka ake, wannan ita ce lumana. Da wani ya taso haka ake masa. In yaro ne wani abu zaka ce ka bi shi da duka da zagi ba, a'a, so kake ka wai fahimtar da shi ya gane meye kaza, meye kaza, meye kaza, kana bin sa, kana bin sa, har sai an kai ga inda zaka kure shi ko ka dora shi akan abin da yake daidai. To wannan shi ita ce lumana. Shine ita wannan ɗabi'ar ita ce shugaban dukkan kyawawan halaye. Eh, to sai an ɗora mutum akan wannan. Yawwa. Mu sai a koya mutum mutunci. Mutunci. Mutunci zaman kansa yake. Ka ga mutum yana buƙatar taimako, baka taimake shi ba, ba mutunci a wannan. Allah ya baka wata baiwa, ka yi amfani da ita ka tsotsa jinin mutane, ba mutunci a ciki. Shi za ka ga da mutanenmu in suna da wata sana'a ta rashin lafiya, magani ko ɗori, in suka ɗora kareyayye, su suke zuwa gida su duba shi ko su dinga tafi masa da hasafi, ba su ake ba ba. Haka ake yi. Eh, mutunci. Ba malam suna kusa. In aka yi ɗinki, wanda yake mai ya kawo ɗinkin, in aka yi masa, sai ga an sai masa huluna wanda suka dace da shi, an san abin da ya fi dacewa da shi, sai a kai masa, an san turaren da ya fi dacewa da shi, sai a kai masa. Wani lokacin sai haɗa da su alkaki da su nakiya su wane ne, sai je an kai masa wannan. Kaga mutunci ne. Wanda zai kai ɗinkin kansa ba a ba kowane mutum bucan, sai an duba mai mutunci sannan a kai wa mai mutunci kaya. Mai ɗinkin mai mutunci, wanda aka ɗinka mai mutunci, ɗan kaiwa ma mai mutunci. To haka ake rayuwa ta makarimul akhlaq, sai al'umma zama shikenan. Eh, to sai an koya wa mutane. To yanzu babban tashin hankali, mai aho ai ba zai jaura ba. Ko Allah na tuba, ko naira 1000 mutum da yake da ita zai iya zai yi wa kwantena daga Cana ka masa, balle aho. Ba za ka iya ba da tarbiyya ba sai mutum yana da ita. To yanzu tashin hankalin da ake ciki, wa'anda za su ba da tarbiyyar su ma mafiya ba su san tarbiyyar ba, ba san ya kamata ba, ba san yadda ake girmama ɗan adam ba, ba san yadda ake kawaici ba. To wannan sai an koya wa mutane jin kunya da makamantansu. Shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, liman.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan maudu'i mai girma na sha'anin kyawawan ɗabi'u. Mafi yawan hanyar da ake samun kyawawan ɗabi'u, kamar da ƙarshen zancen malam, wato masu kyawawan ɗabi'u su suke koyar da kyawawan ɗabi'u. Kuma mafi yawa takan zo hanyoyin koyarwa da ilmantarwa da majalisai na nusar da mutane. To aka allahu, yanzu wannan sha'anin kyawawan ɗabi'u, in ka ɗau janibin makaranta da ake koyarwa, wanda nan aka fi zato da kirdadan a same ta, to mafi yawan majalisan ko makarantun da ake koyar da wato tarbiyya, tun da anan ake koyar da addini, to wannan manufar fa da yawa ba ta kan jagororin da ke irshadi kan shirya da mutane. Wato abin da ya fi komai daraja da kima a makaranta ko inda aka je a samu wannan shine dukiyar da ɗalibai za su bayar. Idan aka rasa wannan, to ba a la'akari da me shi da yawa da mai kaɗan, wato faɗar 'ya'yan kaɗanya ake, wato da mai rauni da mara rauni, wani abu ne aka sanya a ƙa'ida a makaranta, shi kaɗai za a bayar. In an rasa wannan, to in akwai abin da ya fi lalacewa tarbiyya ma da a same ta. So wannan yana daga cikin abin da yake wahal da mu cewa waɗanda za su ba da tarbiyyar, to gaskiya da yawa manufar ba irin manufar da muka sani ba ce a baya, ta yadda an kafa makarantu da islamiyu da na dare da na iza da na rana, ko ina masu yin abin da ya fi komai zama a gabansu shine lillahi billahi, al'ummar ta shiru ta gyaru. To wannan abin in ba a ce duka an rasa shi ba, to zai saura kaɗan.
Sannan abu na gaba akan wannan, malam, wanda zai cewa ƙala Allahu ƙala Rasulu, ko wanda yake wato abin da yake shine ilmantarwa da karantarwa, kuma abin takaici sai ka sami irin waɗannan da manya-manyan munanan ɗabi'u na rashin gaskiya da cin amanar da danna haƙƙi da wasu abubuwa ma marasa kyau, wanda wannan kaɗai aka samu ga wanda aka ce a hanya yake ta irshadin mutane, to ɓarnarsa wato yawan ta bata da iyaka. Saboda alga wata malam, ya za al'umma za ta yi da wannan al'amari da wanda ya kamata su ba da tarbiyya su ne masu ita, kuma waɗanda suka sani cewa suna aiki ne na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To wani abin ya mana karanci a lungu da saƙo, tunda abin ya zo kuma dama bata ƙare ba. Akwai irin kumalan, yaya za a yi da wannan abin da mu mafi yawan abin ya lalace ne daga waɗanda ya kamata su nusar, ko dai ba manufarsu ba ce, ko kuma su ba su fahimce ta ba? Wannan shine halin da muke ciki. A gaba ta malam, ya za a yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi bata fuska biyu ce kawai rak, bata uku. Ko jahilci ko son zuciya, shikenan. Shine dalalu kuma da giwaya. Shi sa Allah ya ce Annabi alaihi ma dalla sahibukum wa ma gawa. Annabi sun babu dalali tare da shi, ba jahilci tare da shi, ba kuma giwaya tare da shi, son zuciya. To rashin wayannan su sa abu suka kafu. Sannan al-khulafa'ur rashidun, Annabi alaihi sai ce al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyuna. Ar-rashiduna su ne wanda suke da ilimi, abinda suke tafiya a kansa da ilimi suke tafiya. Al-mahdiyuna su ne wanda ba son zuciya da zai hana shi yin aiki da sani. To duk ran da ba a samu waɗannan biyun ba, to za a samu tangarɗa akan abin da aka zo yi. In aka zo babu ilimi aka tara jama'a, to mutum zai zama dokin Imru'ul Qais ne, mai karrin mai farrin maƙubilin mudbirin ma'an, ya ce fari kyakkyawa ne, ya ce fari mummuna ne, ya ce Allah daidai ne, ce shaidan ma daidai ne, ba tare da ya sani ba. To kaga wannan ba inda zai kai mutane. Sai kuma wanda yake da son zuciya zai mai da musulunci tsanin da zai taka ya tara abun duniya, ya tara jama'a a san shi, kuma ya tara a samu abun duniya ya alfarma. Kaga ba musulunci ne a gabansa ba, bukatarsa ce a gabansa. To muddar akwai wannan, shi ma musulunci ba zai nasara ba. To Mustapha da Filman Faludi a cikin littafinsa An-Nazarat ya yi wani maudu'i da yake cewa da shi dam'atun alal islam, zubar da hawaye akan saboda musulunci, addinin da yake da gwarasa wanda suka tsaya suka yi masa yawa ya zama ba kowa. Makarantun da ake yi wanda suka ɗosano haske daga Annabi alaihi salatu wassalam, da karman Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Wannan ita aka rasa, tazkiya, a tsarkake zuciyar kuma a dasa mata mai kyau, a cire mara kyau a dasa mai kyau. Makaranta nan aka sani. Wai sa abu yake ta ƙoƙari ya shigo makaranta, ya shiga tsakanin almajiran makaranta da karatun da ake so su koya, sai waye gari a jiki ake. To wannan shaidan din yayi. Sannan wa'anda suke kurma haka, kamar yadda Malik Babikir yake faɗa, wani ƙwararre na psychiatry yana cewa wai yanzu abubuwan da suka samu musulunci, wa'anda za su zo su musu gyaran, sai ce zai a sika zan zaya patient. Rashin lafiyarsa ta fita patient ɗin nasu ma rashin lafiya. To wanda yake ba iya daga kai ma ba ya amsa sannu, yaushe zai iya wanda yake ɗan ɗingisawa magani? Tun fi abin da aka samu kai a shi kenan. To in kaga wannan abin ya koma daidai, to sai an samu waɗansu wanda za su tsaya saboda Allah, su dubi Allah, su wakilci Annabi alaihi salatu wassalam, sai yadda cewa ilimi amana ce. Za su gaya wa mai mulki, za su gaya wa talaka, za su gaya mai kuɗi, za su gaya makusanci, za su gaya wa na nesa, ba ruwansu da kowa, Allah kaɗai suka sani, shi suka sa a gaba, sai ikhlasi. To wannan aka yi aka samu masu wannan, ƙanƙanin lokaci ne za a iya samun gyara.
Kuma ba a ɗeba ƙauna, babu abin da ya ɓaci da ba zai gyaru ba. Da akwai abin da ya ɓaci ba zai gyaru ba, to da Allah ba zai aiko annabawa ba alayhi salam. Lokacin da annabi alayhi salam ya zo a ce aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab, a ce Allah ɗaya ai abin mamaki, ba wanda zai yadda. Amma yau fa, amma da aka kifa ciki annabi alaihi cikin shekara 23 sai gashi a hajin bankwana da mutum 144,000 a gabansa. Ba kuma su ne kaɗai ba, wakiltar waɗansu suke, wanda lokacin ya zo shi kaɗai ne. Amma a wannan ya kifa ciki aka yi ta bugawa sai da aka gyara abubuwa. To da aka ba abin da ba zai gyara ba, kar a karaya. Kowa a iya abin da zai iya mai da hankali. Ɗan kasuwa a ɓangaren kasuwancinsa da shi da yaransa, to ya ja su a jika ya yi mutum da su, ya kuma kula da haƙƙinsu, ba kuma danne musu haƙƙi, kuma ban da ƙyashi. Duk abin da za su yi su ɗaukaka su dukiya, ko da za su fi shi haƙura, to sai su yi suna, sai zama da shi za a dinga yi masa laƙabi. Su kuma yaran su yi ƙoƙari su kiyaye haƙoƙin iyayen gidansu, su taimaka dukiya ta haɓaka za su samu tasa. Amma na ƙasa yana jin haushi, yana ta ni zan tara masa dukiya, kaga babu tarbiyya a wannan, kuma a jiki ke samu. To sai masu harkar dukiya sun sauka daga wannan. Sannan in an ce wani alhaji, mu a ƙasar mu da ana ce alhajin Allah, sai ka ji an ce mai sauƙi da rangwame. Shi aka san alhaji sauƙi da rangwame, duk abin da zai kawo zai sayar sauƙi zai yi, rangwame yake nema ga mutane, ba tsotse su ba, ai ta kaura musu tsada. Sannan alhajin Allah sai mai sauƙi da rangwame kuma mai kyauta mai sadaka, abin da aka sani kenan. Malami kuma ya tsaya tsayin daka ya faɗi gaskiya. Masu mulki ya ɗora su akan abin da yake daidai, masu kuɗi ya ɗora su akan abin da yake daidai, matasa ya ɗora su akan abin da yake daidai, mata ya ɗora su akan daidai, mana aure 'yan mata zawarawa. Ya zama da aikinsa islahi, wayar da kai, ba gudun zuciyar kowa, ba ko a ƙika ko a soka, a'a, kawai yardar Allah da isa da saƙon Annabi alaihi salam. Sannan a kifa ciki a karatun wanda za a fahimta, fahimta makatarciya. Sannan masu mulki, harkar siyasa, da ƙoƙari a nuna musu rukunan siyasan nan guda uku sai sun sauka daga kai. Domin rukunan siyasa a ƙasar nan uku ne: ƙarya, cin amana, yaudara. Sai sun bar wannan. Domin kowanne sai ya tsaya gaban Allah, sai ya tambaye shi abin da ya ɗora masa. Farrajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iti, al-imam wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai wato kiwo aka bashi, sai an tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Kuma ya sani duk wanda Allah ya bashi muƙami, in ya kuskura ya ɓoye allura wadda ba shi da haƙƙi a ciki, gobe kiyama sai Allah ya masa tereren bankaɗa. Wanda duk ya mutu yana ha'intar talakawansa, ko ya ha'ince su ya sauka ya zo mutuwa, illa harrama Allahu ta'ala alaihi aljanna, sai Allah haramta masa aljanna, kuma ta hanya mai ban tsoro. Dan in mutum zai mutu, in ya shugabanci ya ha'inci mutane ya zo mutuwa, mala'ika Jibril ake tura ya riƙe ran. A ce mala'ikan ɗauke da dakata a bincika abin da yi, in an samu cuta ɗaya, yaudara, sai Allah ya ce Jibril gaya masa yana kan shimfiɗarsa ko gadonsa na asibiti, kafin a cire ransa ya gaya masa Allah ya haramta masa aljanna, sannan a ɗauransa. Haka annabi alaihi salam, ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa gashin ra'iyatahu illa harrama Allahu ta'ala alaihi aljannata. Sai an kula rawukan mutane, ya za a kare su? Ina za a kare rawukan mutane? Ya mulki sai ya kula da wannan. Yanzu kuka kula da gari, sai ga mutum ya ci ko mota da silanda tagas da rana tsaka shigo cikin gosulo, ko a irin turancin 'yan zamani ko gosulo. Ba daidai ba ne ba muna. Slow traffic moving shine haka da turanci, slow traffic moving.
To shine muke buroki mu ce ba go slow. To wannan zai shiga da silanda fal, in ɗaya ta fashe Allah ne san abin da za a yi, amma ba mai hana shi, ba mai bari ko da zai wuce sai da daddare, da rana a tsaka za a wuce, ba wanda zai ce kala. Sannan a duba gurare cikin mutane sai a buɗe gurin sayarwa cikin jama'a. In masu mulki sun duba Allah za su bar aiwa talaka wannan. Wala duk inda wani abu ya tashi wani rai sai ya ɓaci. Rawukan mutane amana ne a hannunsu, bai kamata su bari ana wannan ba, bai kamata ba. To irin wayannan ya kamata a ce an nusar. Sannan in sun hau suna yi, shin wata galihu, wane gata suka yi wa kasuwanci wanda 'yan kasuwa za su haɓaka ba za su samu karaya ba? Wane irin kariya da gata aka ba su da ƙarfin mulki? Wane irin kariya da gata aka ba wa noma? Wata irin gata da kariya aka ba masu sana'o'i? Aikinsu ne fa. Hatta abinci da ake ci, in kaga mutane sun ci abinci lafiye ba bai goba ba sai da su. Mai da ake shigowa da shi, mutane ana kai ko ina ciwon hanta da ciwon koda, ba ruwan kowa da abin da ake ba mutane. Amana ce, kuma Allah sai ya tambaye su, kuma shine mulki. To malami ba ruwansa, baya gaba da su, baya wannan, so yake alheri gare su, kuma zai fidda su kunya gaban Allah subhanahu wa ta'ala suka ɗau wannan. To wannan shi ake buƙata. In an yi wannan za ga abubuwa suna komowa daidai. Sannan kowane mutum a gidansa ya ɗora iyalinsa akan daidai. Da ƙasan nan duk 'yan kasuwa da safe ba sa zuwa kasuwa, sun je makaranta sun ɗau karatu, kuma suka ɗau karatun aiki da karatun suke. Domin fiye magidanta suna da makaranta, kowanne a gidansa abin da ya koya shi yake ɗorawa. Shi yasa ka ga da duk al'umma take kan tarbiyya, saboda a makarantar an koya karatu, mai gidan ya ɗau karatu kuma ya je ya koya ya ɗora iyalinsa a kai. Kuma a wannan lokaci akwai isa, akwai isa. Menene isa? Shine mutum in an yadda mai hankali ne ya isa a danginsa, in ya yanke hukunci kowa zai yadda. Amma yanzu duk isarka in ka yanke hukunci danginka za ce ba su yadda ba, sai su raina hankalinka su ɗauka baka isa kai ba. Da duk mutumin da yake da malami ya yadda shine malaminsa zai masa jagora, to duk danginsa na uwa da na uba suna girmama malamin. Kuma duk abin da ya taso nasa za ci ai ba ruwanmu malaminsa malam wane, sai dai a je gurinsa. Yau ka duk wanda ya ce yana da malami, danginsa gaba ke ɗaya ba wanda suke hawa kansa su dinga zuba masa shara sai shi, don su musguna wa ɗan uwansu cewa wane kake so, to sai mun musguna maka ta hanyarsa. Wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Amma aka dubi Allah aka tsaya, to komai zai gyaru. A yi ikhlasi, a kafa a kifa ciki, a tsaya a fito da gaskiyar a ɗora ta, magidanta su tsaya, mata su tsaya. In biki ya zo, mai gida ya zama na ragamar bikin tana hannunsa, ba zai sakarwa mata ba su je su yi abin da suka ga dama, komai ya lalace. Sai an yi dawo irin wayannan yara in an zo sallah su yi sabon ɗinki da suke so na ganin dama, na fitsara, na fitsara, mai gida ya ba ruwansa. To dole sai ya tsaya ga 'ya'yansa me suke yi. Sannan a dawo da yara akan ɗora su akan yin sallah. In ana ne babban magani na makarimul akhlaq, a ɗora yara kan yin sallah domin tanha anil fashai wal munkari. Wannan shine abin da za a yi. Wata shekara da aka yi rasuwa, Alhaji namu na bakin zuwa ya rasu, sai muka je ta'aziyya, muka samu khalifa Malam Abdul Rabbi, Allah ji kansa. To akwai dattijo a gurin, shi ma wani dattijo ne, sai yake ce mana da muna yara ba abin da muke so banda zuwa fage, saboda gurin malam muƙaddami zai ba mu dabino a ba mu ciku. Sai ce amma wata rana sai yake cewa yaran da za a yi nan gaba za su ba su da kunya, Ko ba sa jin tsoron hukuma, ba sa jin tsoron kowa. Ya ce wannan magana ya faɗi ta sama da shekara 70. Saka ce daga bata malam, me zai jawo haka? Ya ce rashin sallah. Ya ce ba ba sa yin sallah ba, za su yi ta, amma ba wacce Allah yake so ba ce. In an samu wannan, to marasa kunya za a samu. Duk 'ya'yan musulmi ba su da kunya. Yanda kare in yi game warki zai kai masa wauta ya masa haushi, hakan yi game alkyabba da kandiri zai masa. Haka ɗan musulmi zai zama, ba wanda ba zai keta ba. Sannan ba jin tsoro, hukuma ta kafa doka sai keta. To in al'umma ta samu kanta, wannan kuma ya lalace. To amma aka ɗora mutane kan sallah ta gari, to wani da za su tafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah saka da alheri, Allah ya mana mawafaka, Allah saka malam da alheri, Allah saka magabata da alheri. Ubangiji muna roƙon ka uku mutum biyu da suka daga hannu sharba addu'a.